Yau muna kashi na bakwai, alaramma. Kamar yadda muka ce, tunda gurbatattun hadisai da muke cewa waɗannan hadisan sun saɓawa ayoyin Alkur'ani, ba annabi ne ya faɗa ba, sai muka ce a'a, fassara Qur'ani suka zo suna yi. Sai muka ce yanzu waɗannan hadisan da muke tsamowa muna cewa gurbatattu ne, sun taɓa mutuncin manzon Allah, sai ku ce a'a, wai fassara Qur'ani suka zo. Sai muka ce to tunda haka ne, za mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi mu nuna muku ayat da ya karyata, ya ci karo da wannan ayat.
Gaskiya ne.
Sannan ku kuma tunda kun ce kowane hadisi in dai yana cikin wannan littattafan naku da kuka gunka kuka ce mai kyau ne, kuka ce to fassara Qur'ani yake yi, sai muka ce to ku kawo ayat da wannan hadisin ya fassara. Yau za mu shiga cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 3040. Shi abin da ya faru a hadisin, alrama mi ko Sunan Turmuzi, abin da ya faru a hadisin, wai cewa akai akwai wata daga cikin matan manzon Allah ana ce mata Saudatu. Ita ce ta ga alama kau da kai, manzon Allah ya kau da kai dangane da ita. To ganin ya kau da kai, ya hita daga cikin lamarinta misali, to sai ta ji tsoron manzon Allah zai sake ta ne. Sai ta roƙi manzon Allah, ta ce, "Manzon Allah, kakka sake ni. Da haka kwana na, duk da kwana na ya zo, na yafe ma Aisha kwanan gaba ɗayan kwanaki na, ka koma wurin Aisha, amma ni ban so ka sake ni." Kawai sai manzo Allah wai yadda da haka. Gabaki ɗayan kwanakin ta gabaki ɗaya da kisa mai da wurin Aisha. Sai ya ci gaba da zama da ita haka. Kuma ga Qur'ani can yana ce maka kul fala tamilu kullal mai, kar ku yadda ku karkata ku koma wurin wata, ya zama kun ƙyale wata.
Gaskiya ne.
Da annaba ake.
Wai akan wannan ne ma sai aka ce to wai aya ta sauka, an ce fala juna alima an yusalaha bainahuma sulhan. Saboda haka wai wannan a matsayin sulhu ne, gani ta yi da ya sake ta gara ta ɗauki kwanakin nata duka ta ba Aisha. To aure ne ake, me ake kenan?
Ƙwarai ko.
Hmm?
Wai ne
Kuma manzon Allah dole mun yadda shine shugaban adalai na duk duniya.
Ƙwarai ko.
Dukkan adalan duniya manzon Allah limamin su ne. To yanzu a adalci irin na manzon Allah shine zaka ce cikin matan shi kawai ya hita batun wata, sai ta ji tsoron cewa sakin ta zai yi, sai ya ce mata
Auzu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
A akramakallahu, tare da masu sauraron mu, masu kallon mu da sauraron mu, ina mana barka da sake saduwa.
Na'am.
Bayan haka malam, a shirin da muka yi da ya gabata akwai ɗan wani kwantai da za ka karkare. Saboda haka kuma ba a ajiye ƙalubale ba, wanda dai mun san ba a iya amsa wannan ƙalubalen.
Na'am, akramakallah.
To amma dai al'adar ta nuna cewa ƙalubalen sai an yi shi ɗin. Saboda haka akarmakallahu, gare ka.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muke faɗa, Muna amsa tambayoyin Musassaratul Kazzab a cikin shirinsa da yake na ga fili ga mai doki.
rahmatullahi wa barakatuh.
Mun yi kashi na biyar, mun yi kashi na shida. To amma a kashi na shidan ba mu yi ƙalubale ba, wanda kamar da muka ce mun saba sai mun yi ƙalubale. To kalubalen shine, a ƙarƙashin wannan hadisi mun gane cewa mace ta sako turare ta bi ta wajen wasu mutane, kuma ta yi haka ne dan mazajen su ji ƙamshin wannan turaren, wannan ta aikata zina, laifi ne, haramun ne. To ƙalubalen shine, to ku kuma masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla, idan mace ta aikata wannan abin, ta sako turare mai ƙamshi, ta yi kwalliya, musamman mata aure, sai ta biyo ta wajen wasu mazaje waɗanda ba nata ba, ba muharramanta ba, ta yi kuma haka ne dan waɗannan mazan su ji wannan ƙamshin, idan an yi haka ya halatta? Ta yi abin da yake halal ko haramun ne? Idan halal ne ta yi haka, a karanto mana ayar. Idan haramun ne ta yi haka, a karanto mana ayar. Wannan shine ƙalubalen da ke cikin shirinmu na shida.
To alhamdulillah, Allah ya sake wa malam da alkhairi.
Sai mu tafi kashi na Na'am.
Wato daman da aka ce ayyuma imra'atin, to ana nufin mace wacce take mai aure, ba wai abun nan ba. Haka ne aka rama kallah, ba wai kowace mace ba.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Haka.
Ya yanzu za mu je ga kashi na gaba, wato kashi na shida.
Kashi na bakwai. Na bakwai dai.
Na bakwai kai. Eh, kashi na bakwai insha Allah.
Insha Allah.
Za mu sa mai sauraro ya saurara da kansa, ya ji abin da ya faɗa Kuma ya ji abin da malam zai faɗa da izinin Allah.
Na'am.
Bismillah.
Ga mai doki.
Na bakwai.
Yau muna kashi na bakwai, alaramma.
Na'am.
Kamar yadda muka ce, tunda gurbatattun hadisai da muke cewa waɗannan hadisan sun saɓawa ayoyin Alkur'ani, ba annabi ne ya faɗa ba, sai kuka ce a'a, fassara Qur'ani suka zo suna yi. Sai muka ce yanzu waɗannan hadisan da muke tsamowa muna cewa gurbatattu ne, sun taɓa mutuncin manzon Allah, sai ku ce a'a, wai fassara Qur'ani suka zo. Sai muka ce to tunda haka ne, za mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi mu nuna muku ayat da ya karyata, ya ci karo da wannan ayat.
Gaskiya ne.
Sannan ku kuma tunda kun ce kowane hadisi in dai yana cikin wannan littattafan naku da kuka gunka kuka ce mai kyau ne, kuka ce to fassara Qur'ani yake yi, sai muka ce to ku kawo ayat da wannan hadisin ya fassara. Yau za mu shiga cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 3040. Shi abin da ya faru a hadisin, alrama mi ko Sunan Turmuzi, abin da ya faru a hadisin, wai cewa akai akwai wata daga cikin matan manzon Allah ana ce mata Saudatu. Ita ce ta ga alama kau da kai, manzon Allah ya kau da kai dangane da ita. To ganin ya kau da kai, ya hita daga cikin lamarinta misali, to sai ta ji tsoron manzon Allah zai sake ta ne. Sai ta roƙi manzon Allah, ta ce, "Manzon Allah, kakka sake ni. Da haka kwana na duk da kwana na ya zo, na yafe ma Aisha kwanan gaba ɗayan kwanaki na, ka koma wurin Aisha, amma ni ban so ka sake ni." Kawai sai manzon Allah wai yadda da haka.
Na'am.
Gabaki ɗayan kwanakinta gabaki ɗaya da kisa mai da wurin Aisha. Sai ya ci gaba da zama da ita haka. Kuma ga Qur'ani can yana ce maka kul fala tamilu kullal mai, kar ku yadda ku karkata ku koma wurin wata, ya zama kun ƙyale wata.
Gaskiya ne.
To da annaba ake.
Wai akan wannan ne ma sai aka ce to wai aya ta sauka, an ce fala juna alima an yusalaha bainahuma sulhan, saboda haka wai wannan a matsayin sulhu ne, gani ta yi da ya sake ta gara ta ɗauki kwanakin nata duka ta ba Aisha. To aure ne ake, me ake kenan?
Ƙwarai ko.
Hmm?
Wai ne
Kuma manzon Allah dole mun yadda shine shugaban adalai na duk duniya.
Ƙwarai ko.
Dukkan adalan duniya manzon Allah limamin su ne. To yanzu a adalci irin na manzon Allah shine zaka ce cikin matan shi kawai ya hita batun wata, sai ta ji tsoron cewa sakin ta zai yi, sai ya ce mata
A akarmakallahu.
Na'am.
A gurguje a wannan mala ya kamata a gwangwaje ta sosai.
Haka ne, haka ne.
Sosai.
To babu matsala, akramakallah.
Bismillah.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba kai man tambayar ba. Wace aya ya fasara?
Shi Ai hadisin, ai na so sai ka zo kai ka yi magana sannan sai na magana.
Ai zai riƙa tuna maka. Malam, kai tsaye tambayan ni wace aya ya fasara.
To wace aya shi wannan hadisin da ya faɗa?
Kawai shine abin da ya kamata. In akwai aya da ya fasara zan faɗa. In babu wata aya da ya fasara zan faɗa. Kawai shine magana.
Shikenan.
Dan a rufe bakin tsanya.
To shikenan, akramakallahu.
Akramakallahu. Wannan hadisi ayar da ya fasara shine turji man tasha'u, suratul Ahzab, minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u wa man yabtaghaita mimma azalta fala junaha alayka dhalika adna an yu'rabna fala yahzana wa yardaina bima ataytahunna.
Alhamdulillah.
Allah zai yi.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Akwai abin dariya ga mata wannan gaskiya. Akwai abin dariya.
Kuma shi kansa ya kawo an ce waccan.
Yawa, wa in imra'atun kafat min ba'daha nushuzan fala junaha alaihima an yasalaha bainahuma sulha. Haka malam tiga ayoyi da kanka.
Shi da kansa ya kawo ta.
Ai shi sai yana ce kawai malam tambaye ni ma.
Wato
Ba shakka, akramaka Allah, da wannan mutumin masanin Alqur'ani ne ba zai taɓa wannan hadisin ba. Ba shakka. To amma baya da ilimin Alqur'ani gaskiyar lamari, yana da ilimin hadda Alqur'ani irin ta tsangaya. Ba shakka na da hadda Alqur'ani, ilimi karatu irin na tsangaya. Kamar yadda abin da ya sani ce na tsangaya, in an ce na tsangaya ba duka tsangayoyi ba, akwai tsangayoyin da suke yin hadda Qur'ani da makharijul huruf da tajawidi da komai. To amma mafi yawanci ba makharijul huruf ba tajawidi. To yana da wannan haddar, yana da wannan, sannan kuma yana da tarjama Alqur'ani, a fassa, a karanta Larabci a faɗa da Hausa, yana da wannan. Amma ilimin sanin Alqur'ani wallahi ya ɓoye masa. Akramakallahu.
Malam, kafin ka ji, abun da nake so a yi, ya kamata ka fara ta kan ita Sauda ɗin.
Haka ne.
Eh, saboda a santa.
Mu fara fahimtar hadisin. Mu fahimta, ko da yake ya karanta hadisin, a hadisi ne wanda ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha Ta rawaito hadisin. Sannan Abdullahi dan Abbas shi ma an karɓi hadisin daga wajensa, inda wato Ummuna Aisha take bada labari, take kamar abin da ya faɗa, khashiyat Sauda binti Zam'a. Amma dai a hadisin ba a ce binti Zam'a ɗin ba gaskiya, amma dai haka shine sunan wannan uwa tamu ta muminai. Ta ji tsoro, ta ji an yi.